Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan'uwa masoyai masu duba na da kuke ji na, ni ne naku Nana Fatimatu Zahra. Mun shigo cikin watan sabuwar shekara na musulmai, watan Muharram, farkon wata na shekara ta ɓangaren Islam. Wanga wata kuma ya zama watan da ya zama watan na bacin rai musamman a cikin watannin da Allah ya bamu. Amma sau da yawa wasunmu muna ganin shi kamar sabon shekara ne, abin murna ne. Mai yiwuwa ya zama abin murna, amma akwai wanda ya fi ƙarfin murnan nan. Shi ne cikin watan ga aka kashe jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Shi ne jikan Annabi, diyan Imamu Ali da Nana Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam. Kuma mun kawo ayar Kur'ani da ke cewa yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Allah na ce muna kowane imamu, kowane mutum ko kowane halitta, Allah dai tada shi da imamun shi ne a ranar tashin kiyama. In an ce Allah ya ce dai tada kai da imamunka, ba imamun da ke baka sallah a masallaci ba. Wannan imamun da ke baka sallah a masallaci yana nan kamar ni da kai ne. Mu masu laifi ne, amma Allah na magana kan ma'asumai, wayanda ba su taɓa laifi ba har suka bar duniya, su ne iyalan gidan Annabi. So wanga aya na nuna muna cewa ashe ba muna nan haka nan ba ne. In dai kana nan a raye, ma'anar shi ya fi kana tare da imamunka. So lokacin da ka bar duniya, wannan imamun da yake raye kamin gabanin ka bar duniya, kiyoma da kai da wannan imam Allah dai tada ku. Allah ya ba mu wannan aya, Annabi kuma ya gaya muna dai bar duniyan nan, ya ba mu hadisi cewa halifofin bayan shi wai su 12 ne. Na farkon su ne Imamu Ali, na biyu Imamu Hassan, na uku Imamu Hussein, na huɗu Imamu Ali Zainal Abidin, Imamu Bakir, har zuwa Imamu Mahdi, imamu na zamanin mu kenan, ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Annabi ya kuma ba mu hadisi sakalain, wai dai bar muna ababa biyu da muka riƙa, ba mu taba, ba mu abu biyu, abu mai nauyi biyu da muka riƙa shi, ba mu taba da na sani. Kuma wannan abu biyu muka riƙa shi, mun zo muna tare da Annabi ila yawmul kiyama, har mu kai inda Annabi zai ba mu ruwan haudin nan mu sha, mu shiga gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin masu daɗin kai. Wai taraktu fikum sakalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitabullahi wa itrati ahlul baiti. Now ya use ahlul baiti kuma ya use itrati. Itira nan ma'anar shi wayanda jinin shi ke yawo a cikin jinin shi. Sai ya ce Kur'ani da yan gidana, Kur'ani da yan gidana. Haka Annabi ya bar mana. To yau cikin imamai 12 nan, wanga wata ne aka fidda, aka kashe Imamu Hussein alayhi salatu wassalam. So da mu zabi cikin imamai nan, imamunmu na uku shine Imamu Hussein, mu gwada yanda da abin da ya zo da ya sa aka mai irin wannan kashin walakanci a cikin watan Muharram. Sai sa insha Allahu, in Allah ya yarda, na kawo na biyun shi, mu nuna me ya zo sannan Imam Hussein aka fidda shi, aka fidda kanshi, aka soka ma itace, aka diga kasa a gane ga kai Yaran shi, masoyan shi, al'umma na gani ga kan Imam Hussein an fidda shi kuma aka soka ma itace, aka kamar an plant wani abun nan. Insha Allahu mun kawo, mun continue ko dai mun ci gaba mu gaya yanda aka yi. Isa ina ma ku duka ta'aziyya, especially Imamu zamanin mu, ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Muna kai ta'aziyyar mu, Allah ya kara muna hankuri, kuma Allah ya sa mu gan gaskiya mu bi. Allah ya kara muna ƙarfin ibada, ya kara muna ƙarfin tambaya, ya kara muna ƙarfin koyawa, mu koyi abu mu gane gaskiya mu bi, don kiyoma ba shi nisa, yana kusa. Kowane lokaci kana iya ka koma ga Allah, kuma komawa ga Allah akwai hisabi. Allah ya sa mu yi dace. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashabi al-Hussein. Ya laitana kunna ma'akum fa nafuza fawzan azim.